Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani cin amana da aka yi wa addinin musulunci. Domin babu abin da za mu kira abin sai cin amanar addinin musulunci. Wacce aka yi wa abin ba ita aka tozarta kaɗai ba, an tozarta al'ummar musulmai da musulunci. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shine mutumin. Kamar yadda Alfijir Hausa suka sanya hoton shi wannan. A kwanaki mun yi maganganu inda muka ce wasu da yawa daga cikin mutane ana samun matsala da su idan aka samu wata mace wacce ta musulunta, maimakon dalilin kasancewar musulunta ta fahimci cewa musulunci gaskiya ne, ta shigo musulunci, su nuna mata kyawawan ɗabi'u, sai su riƙa ƙoƙarin cutar wannan mata. Ba cuta ta kuɗi ko na abu, a'a, ta fuskar mu'amalar jinsi, ta yadda za su riƙa ƙoƙarin yin lalata da wannan mace. To wannan ma makamancin haka ne, irin abin da muke kokantawa kai shine ya faru a birnin Zazzau, inda Alfajir Hausa, shahararren shafi a shafin sada zumunta, ya wallafa labarin cewa wata matashiya wacce ta musulunta kuma take shirin aure ta zo fadar Zazzau da dare domin a sada ta da mai martaba Sarkin Zazzau bisa neman taimako kan batun auren nata. Ta gabatar da bayananta ga Malam Sama'ila, wanda maimakon gabatar da ita zuwa inda ya kamata, sai yaudare ta da cewa zai bata masauki zuwa wani wuri daban, inda shi da abokansa su shida rigis suka ɗarka mata fyaɗe da ƙarfin tsiya a cikin wannan dare. Wannan shine abin da Alfajir suka ainihin wato ko wallafa, cewa ita wannan mata musulunta ta yi kuma za ta yi aure. Dalilin auren da za ta yi ne ta ga cewa ya kamata a ce ta samu tallafi daga wajen 'yan uwa musulmai, ta so ta ga sarkin Zaria domin ta samu wannan tallafi. To amma kuma wani daga cikin fadawansa ya yaudare ta, ya kai ta gurin da ya bayi ga da shi da abokansa sun yi mata taron dangi, sun mata fyaɗe. Haka aka wallafa cewa sun mata fyaɗe. Ya ci gaba da cewa majalisar masarautar Zazzau ta umarci rundunar 'yan sanda da ta gaggauta kama wato ta gaggauta kammala bincike kuma su gabatar da masu laifi cikin gaggawa a gaban kotu domin yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Haka kuma majalisar masarautar Zazzau ta ɗauki alƙawarin bin san wannan batu domin tabbatar da an kwatanta ma wannan matashiya haƙƙinta. Kafin nan Alfajir sun bayyana cewa ainihin wato idan ba ku manta ba, a jiya Laraba 11 ga watan 1 shekara ta 2023 ne Alfajir Hausa ta rawaito cewa majalisar masarautar Zazzau ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zazzau, ambasada Malam Ahmad Nuhu Bamalli CFR, ta bayar da umarnin koran Malam Sama'ila Abubakar Rimin Tsiwa, ɗaya daga cikin dogaran fadar Zazzau, daga aiki a masarautar Zazzau. Wannan shine abin da suka wallafa. Yanzu mun fahimci cewa wannan mata ta zo neman taimako a fadar Sarkin Zazzau. Dogarin sarki ya yaudare ta da shi da abokan sa suka yi mata fyaɗe, masarauta ta kore su, sannan ta kore shi, sannan kuma ta ba da umarni da a kama wannan mutum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13.
Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a Ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kamar da muka faɗi tun a wancan lokaci cewa irin wannan abubuwan suna nan birjik a cikin mutane. Da za ka tattauna da mata da yawa waɗanda suke shigowa musulunci, to da sun labarta maka labarai makamantan waɗannan. Kaga wannan cin amanar Allah da manzansa ne, cin amanar musulunci ne da al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Kaga wannan matan ta yaushe za ta yi sha'awar dawama cikin musulunci? Sannan idan wannan labarin ya bayyana, wasu mata kai da har ma mazan waɗanda ba musulmai ba suka ji haka ta faru, me zai sa su shigo musuluncin? Za su riƙa tunanin ko addini ne ba su damar su aikata wannan rashin kyautawa. Wasu kuma idan sun aura ma, misali wani mace ta zo da nufin ta musulunta din, wani ba lalata zai da ita ba, aurata zai, to amma kuma sai ta fara fuskantar challenging, ƙalubale kala-kala. A kwanaki na karanta wani labari, wata mata da ta musulunta, kaf ɗin danginta sai da suka haɗe kai, kaf ɗin danginta suka ce ba za a yi wannan auren ba, ba za ta auri, ba za ta musulunta ba, ko ba za ta auri musulmi ba. Amma ta rufe ido ta musulunta ɗin, ta auri musulmi ɗin. Ya ɗauko ta daga kudu cikin ƙabilarta ya kai ta ainihin wato, ko da yake ba za a ce da kudu ba, daga garinsu dai inda take a nan arewa ne, ya kai ta garinsu. Bayan sun yi sharaɗi da iyayenta, ko da wani abu ya biyo baya kada ta sake ta koma cikinsu, babu su babu ita. Ta yi alkawari, ta karɓi yarjejeniya saboda son addinin musulunci. Bayan ta shigo musuluncin, mijin ya aure ta, farko ya fara barinta da yunwa, ya fara mata abubuwa da izgili, ya bata tare da mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ita ma ta dinga azabtar da ita. Wulaƙancin yau daban, na gobe daban. Yar da suka haifa ita ma bata tsira ba, haka ta dinga fuskantar tsangwama. Irin waɗannan zaka samu har ma laƙabi ake musu, a riƙa cewa wato ko tubabbu ko sababbin tuba ko wani abu makamancin haka. Kai akwai wacce ba ta taɓa ƙorafi, ita iyaye da kakanni musulma ce ma. Wannan kaɗan ne daga sharrin wasu cikin Hausawa. Musulma ce iyaye da kakanni, take cewa tana fuskantar ƙalubalen makarantar Islamiyya da take zuwa da yara ƙannanta, ‘yan makaranta suna ce musu arna. Akwai wata wanda muka tattauna Ibo da ita ma, ta Aisha, wacce aka taimaka mata, ita kuma mijinta baya nan, an neme shi an rasa. To ba wannan ba, ita ma kun ga ta fuskanci irin wannan ƙalubalen. Ita ma ta yi kuka da cewa yaran Hausa suna mata wannan izgili din. To waccan wacce nake baku labari, ita ɗaliba ce, ba ma ta yi aure ba. Tana zuwa makarantar Islamiyya, ta kai ƙorafin matsalar da take gani cewa za ta daina zuwa makaranta kwata-kwata saboda matsalar da suke fuskanta ita da 'yan uwanta, ana ce musu arna. Ta ce ita a ƙauyensu can a kudu, a garinsu inda suke, kakanta ta san taso, ta san shine limamin juma'a kuma shine limamin khamsu salawat. Ta ce ita a dangin su bata san waye arne ba, gaba ɗayan su musulmai ne, iyaye da kakanni sun gaji musulunci. Ta ma saboda Bahaushiya bace ba, ko saboda kabila ce Ibo ce ko Bayarabiya ko ta kabila daban, sai mutanenmu da yawa saboda renin wayo suke ainihin wato ko gaya mata irin wannan suna ɗin. Saboda kaɗan daga renin wayon mutanenmu, Bahaushe idan ya ga Bature yana sallah ta zai musulunta yi, idan ya ga ba Indiya yana sallah ta zai musulunta zai yayi, in ya ga ɗan Cana ta zai ai musulunta yi, ma'ana da ba musulmi ba ne. Duk duniya da shi da Balarabe ne kaɗai asalin musulunci. Idan Bahaushe ga ɗan uwansa Bahaushe yana sallah, ko da ba maguje ne, zai ɗauka dama a musulunci yake, ba zai zaci cewa musulunta ya shigo musulunci ba. Kai Bahaushe yana iya ganin ɗan uwansa ba maguje, idan bai gano Kirista ba ne zai ta zaton musulmi ne iya da kakanni. Daga shi sai Balarabe, ba zai raina Balarabe ba. Bayan da za a ga Balarabe yana sallah ya ce ai Balarabe musulunta, kawai abin da yake ɗauka da shi da Balarabe su ne asalin musulmai. Tare da cewa kafin musulunci ya zo Afirka ya je manyan ƙasashen duniya na ƙasashen Turai da sauran fararen fata. A Afirka ɗin ma ba Najeriya ce ƙasar da musulunci ya fara zuwa. Da ma mutanenmu sun yi nisa a wannan gafala ɗin. To wannan baiwar Allah abin da ya faru da ita kenan. Aka riƙa yi mata izgili da ita da 'ya'yanta, aka riƙa tsangwamar su, a da ita da 'yarta aka riƙa tsangwamar su. Ta ce har sai da ta kai uwar mijin ta ɗebi ruwan zafi ta kyalaya mata a jiki. Ba arziki ta ɗauki 'yarta ta gudu daga gidan. Wanda yake rubuta labarin ya ce sai a mota aka harhaɗa mata kuɗin mota, tana kuka za ta san ina za ta dosa. To za Allah wannan waye gatanta? Wa wajen wa za ta je? Irin wannan sai dai ta tafi ko wajen sarakuna ɗin na gargajiya ko su cikin manyan malaman addini, sai a san me za a yi da ita, ya za a yi mata. To kaga me zai hana ta ridda ta koma addinin ta? Ina ji a labarin mata ambaci cewa ta yi nadama shigowa musulunci. To gaskiya mutanen mu dole su gyara halayensu. Ko da zaka cuci wani, ko da kai macuci ne, komai jarabar san ka da mata, komai kwaɗayinka da mata, ko da a ce kafi kowa zina a duniya, ya zama da ka karaɗe mata duk na duniya, wannan ta wanzu ita kaɗai ce ta rage.
Ta ci albarkacin musulunci, karɓi da ita. Ta ci albarkacin musulunci. Wannan zinar alhakinta ya fi alhakin kowace irin zina, saboda ta haɗa da tsakanin zina da ɓata musulunci suna. To amma waɗanda Allah ya ɓatar ba sa jin kira. Wannan shine abin da waɗannan bayan Allah suka yi. Suka zo baiwa Allah ta zo musu a yanayi na ban tausayi, maimakon su tallafa ya ja ta ya kai ta inda ba ma shi kadai ba sai ga abokinsa suka lalata ita. Kaga kenan dubun su ce ta cika, ba yau suka fara ba, abu ne da dama suka jima suna yi. Yau ne Allah ya tona musu asiri, yau ne asirin su ya tono. Abin kunyar shine yadda gayyato wasu suka shigo cikin abin. To shi yasa aka ce sun mata fyaɗe. Sai dai idan aka samu irin wannan abin ya faru da macen da baliga ce, aka ce haka ta faru, kuma ba mutum ɗaya ba, aka ce mutane da yawa, dole akwai tambayoyi: shin da ƙarfi suka yi mata ko kuwa yaudarar ta suka yi? Akwai abin da namiji bai tarsasa mace da ƙarfin jiki ba, amma ya tarsasa ta da wata manufa, kamar buƙatar ta yi garkuwa da buƙatar ta ce sai kin yadda zan miki kaza ko na makamancin wannan. Shi ma a irin wannan yanayin zai iya ɗaukar laifin fyaɗe, domin garkuwa ya da buƙatar ta, kamar yadda wanda ya tsara mace ya yi garkuwa da lokacinta na cewa ba zai ba ta damar tafiya ba sai ta biya masa buƙata. Kusan duk layi ɗaya ne. To magana ta gaskiya, dole mutanen mu su shiga taitayin su, kuma ya kamata idan hukuma ta kama irin waɗannan ta riga musu horo mai tsanani. Ba abu ne da ya kamata a ce an wato ko sauƙaƙa ba. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirye da mu, ya shirye mana da zuriya, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.